Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka karanto muku wato labarai daga jaridu daban-daban wanda suka fito a sanyin safiyar yau. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattauna da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin masani akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa, ɗan siyasa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, Honorable Umar Musa Gital. Honorable, barka da shigowa. To wannan haka yake. To alhamdulillah, na farko a kusancewar a satin da ya gabata da aka yi, bari mu miƙa maka ta'aziyya na rashin tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari. Muna fata Allah ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. A gurguje kafin mu kalli jaridun, me za ka iya cewa dangane da yadda ga aka yi tururuwa da yadda kuma ita gwamnatin tarayya ta ba da guduma, ta haɗa hannu da ita wato gwamnatin jiha wajen gabatar da jana'izan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce muna roƙon Allah ya gafarta masa zunubansa da kurakuransa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Mu kuma da muke raye, Allah sa mu cika da imani, domin gaskiya mun yi rashin mutum, dattijo mai shekaru 80 da muna kyautata mata zaton Allah da zai cika da rahama, domin mutum ne kowa in aka bare shi sai an ga kurakurai. Mai gidanmu ne, kuma duk wanda ya kusa da Janar Muhammadu Buhari ya san yana da abubuwa guda uku wanda ba za ka raba shi da su ba. Da farko, halaye irin na fasikanci ba za ka danganta shi da Muhammadu Buhari ba, Allah ya gafarta masa. Shaye-shayen giya ba za ka danganta shi da shi ba. Haka tara abun duniya ta kowane hali ba za ka danganta shi da shi ba. Sai dai halaye na mutum, kowa aka taɓo sai an samu wani nakasu a gare shi. Amma da yake shi mu a musulunci, idan mutum ya rasu ana shafe duk wani abun nan ɗinsa, kada ka sake taso da shi, ya zama tsakaninsa ba abin da ya rage maka sai dai ka roka masa Allah. Zan iya amfani da wannan dama, wato akwai a cikin wata ɗaya kawai na rasa mutane na kusa da ni, a kuma duka a London, mutane biyu a asibiti a London. Akwai Fonsho Gano Ibrahim, ainihin dan Kogi amma mazaunin Kwara, amini na ne sosai wanda kowa ya san mu da shi, ya yi MD na banki a ƙasan nan. Allah ya zo ya ɗauki rayuwarsa a can London. Muna cikin wannan jimame sai ga Janaral Muhammadu Buhari. Kafin Janar Muhammadu Buhari, akwai wata mata a Delta wanda ita ma muna da kyakkyawan alaka da ita, ta riƙe mukamai da yawa a jiha har a ƙasan nan. Ita ma Allah ya mata rasuwa a London. To ba abinda mu muke yi yanzu duk sai dai mu yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Kuma na biyu, tambayanka, gaskiya a jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya yi namijin ƙoƙari wajen mutunta gawan marigayi shugaba Muhammadu Buhari. A tarihi, a ɗan shekarun mun da muke da shi, ba mu ga wani shugaba da aka yi masa irin wannan mutuntawa, ya ba da hutu a sauke tuta, ya tura mataimakinsa ya je London, a dawo da gawa, ya karɓi gawa, ya zauna a bizne shi akan idonsa, wanda ba mu kai wani shugaban da aka masa irin wannan ba. Kuma in ka saurari kafafen watsa labarai na duniya, banda alherin Muhammadu Buhari ba abin da suke faɗi. Tsohon shugaban ƙasa Obama ya faɗa, matarsa ta faɗa, prime minister na UK na da da na yanzu duk sun faɗi irin nagartarsa da halayensa. A tashi shugaba Trump na Amurka ya ce a ba da hutu a embassy a Abuja da Lagos. Babu wani wanda suke masa irin waɗannan Amerika. Ko shugaban Amerika ne ya mutu, ba a ce a ba da hutu, sai dai a ce a sauke a tuta. Amma kaga shugaba Trump ya yi wannan, ba wanda ya jawo masa waɗannan mutuncin sai shi shugaba Tinubu. Ya karrama, ya nuna damuwansa ainun. Wato haka muke so, idan mutum ya yi abu na a faɗa na alheri, a dinga yaba masa, a kuma a yi masa addu'a, domin ya binne ma'aifinmu, Ya yi masa gatan da ba wanda aka yi masa haka. The same lokaci fa wani babban sarki ya mutu a Ogun, bai samu daman zuwa ba ma, ina ji sai jiya. To ka gani, shugaban kasa ya mutunta gawan Muhammadu Buhari. Mu kuma da muke tare a nan, dan arewa ne kuma uba ne, mu sai mu yi masa addu'a. Mu bar kasan wa'yansu sun samu dama na su ci mutuncin wasu malamai, wasu malaman su sa bakin su abin da bai kamata ba. Da yake yanzu sun yi kusa sun shiga kashi 60 na malaman sun shiga harkokin siyasa, suna so su mai da abun siyasance. Mu kuma muna gani, muna bin karantarwansu. Su suka gaya mana idan mutum ya mutu ga abin da Annabi ya ce. To mu mun tsaya a nan, su suna neman su tsallaka. To ina roƙon su, iyayenmu ne malamai, ina roƙon su don girman Allah su kada gawan mamaci su ya sa a kawo siyasa a ciki. A zauna cewa mun rasa mutum kuma mun rasa jigo a ƙasar nan. Aksarinmu ba mu san mutuwan su Sardauna ba. Shi yasa jin shekaru na baya bacewa, domin lokacin da aka kashe su Tafawa Balewa, wata 3 tsakani aka haife ni. To kaga shekaru na baya bacewa. A ƙauyukan mu ma wasu suna kiran mu Tafawa, da ni da sa'o'in mu da aka haifa da yake Abubakar Tafawa Balewa ita ce local government ɗin mu.
A wannan lokacin.
To kaga shi yasa shekarun mu baya bacewa. To ko su ba su samu waɗannan irin gatan da Muhammadu Buhari ya samu ba, wanda shi shugaba Tinubu ya masa. Muna roƙon Allah, yadda ya ji kan ma'aifinmu Muhammadu Buhari, Allah ka kawo wanda zai ji kan Tinubu haka. Allah Ubangiji ka sa shi ma in tashi ta zo a yi masa irin waɗannan abin da ya yi ma mutane, domin duk wanda ya mutunta gawan ma'aifinka, ka ɗauke shi mutumin kirki. Kada ka wulaƙanta shi. A ajiye maganar siyasa a gefe, kada wasu su kawo maganar siyasa. Shi ne shugaba, inda ya ga dama ba sai ce ba, sai ya tura a je a yi Ya wakilci.
Wakilci.
Aisha Gari ya rasu, wakilci aka tura.
Kwarai da gaske.
Shonekan ya rasu, wakilci aka tura. Amma shi ya ɗauki mataimakinsa a tsaye da aikin gwamnati kacin kau.
Ya tura ministoci gaba ɗaya su kwana 3.
ya tura ministoci gaba ɗaya. Haba, ai abun a yaba masa ne.
A kuma za ka yi zama majalisar dattarwa musamman.
Da akai ka dubi kuma gwamnan Katsina, fashewa ya yi da kuka a tsalin haka ya samu hatsari.
Zuwa kai da komowa.
Mutuntawa su Sheikh Isa Ali Pantami, su suke zuba ƙasa a gurin wanda ba a taɓa ganin suna mataimakin shugaban ƙasa ya zuba ya ba.
Gwamnoni su Abba Kabir Yusuf da su Zulum.
To don Allah, in mutum zai yi, kada a kawo siyasa, kada a kawo cewa idan suka yi, shugabanni suka yi abin kirki, a dinga yaba musu. Kada wani ya kawo wani abu ya dinga ce to na talaka, to kai kana son shi talaka kuma a ce shi ne kaɗai zai wannan. Yanzu sun yi waɗannan, wasu suna cewa ka gani da yake gawan babba ne sun je suna yi. In ba su yi ba, ku ce an bar talaka ne ke yi.
Ba su yi ba.
In dai gwamna da mataimakin shugaban kasa zai dibi ƙasa ya zuba ya binne kabari, ai ko ina tsammani abun a yaba masa ne.
Gaskiya ne.
Tsohon minista daga garin ku, Ali Isa Pantami, shi ma ya je ya ɗiba ya cire babban riga, duk a cire girman kai.
Aka yi ta kwaɓa ƙasa da su.
aka yi ta kwaɓa ƙasa da su da gwamnoni, Abba Yusuf, kasan cewa ba maganar siyasa ba.
Ga Zulum nan
Abba Kabir Yusuf cewa ya rasa ma'aifi.
Kwarai da gaske.
A Peter Obi cewa ya rasa, ya gaya masa cewa ya zama mai kare hakkin talakawa. To kaga a sai an ajiye siyasa a gefe, an wayi gari da an haɗa kai ana maganan binne dattijo kamar wannan. Yanzu ba mu da wasu dattawa da suka rage a Najeriya irin su Janar Gowon, IBB, TY Danjuma, Abdulsalam Abubakar.
Abdulsalam.
Wa'annan kaga su suka rage wanda tun 'yancin kai suke nan.
Suke nan. Dama.
Sauran nan duka yanzu daga 'yancin kai ne zuwa yanzu. Wa'annan tun kafin samun 'yancin kai suke. Wannan kuɗi da muke amfani da shi, naira, Gowon ya kirkiro ta. NYSC, Gowon ya kirkiro ta. To wa'annan dattawa da su suka rage mana, mu roki Allah ya sa su gama da duniya lafiya, kuma kada mu sa siyasa a ciki. Wannan maganar da ka fito da shi, gaskiya na mun yi zaman makoki, mun nuna a aihini ba mace bakin ciki ba. Allah baya yin abu da gangan, lokacinsa ne ya yi kuma dole zai tafi. Amma duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ga musu rahama.
Amin summa amin. To ba ga nan, honorable, mu kara duba labarin da yake cewa ita jami'ar ADC ta caccaki shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa ya yi alkawari ma 'yan Najeriya.
Wato awa 24 za su kasance a cikin wato a da wutar lantarki. Zuwa yanzu kuma wato an samu sauyi wadda ya zama da cewar awa 24 nan an kasance a cikin duhu ne 'yan Najeriya suke kasance. Me za ka ce akai?
Ai to gaskiya ya ambaci haka, amma kuma shi yasa muke kira ga shi shugaban kasan, ba yadda za a yi wanda suka ci wancan 16 billion US dollars akan wutar lantarkin nan a ƙyale su. Su suka yi embarrassing ɗinka. Akwai wayanda suka fi ƙarfin doka ne? Ai tun da ba su bi ba akan Mambila kawai an ci. Yanzu akwai minista wanda dan Taraba ne, yana ta fama da ICPC, yana neman kare kansa akan zargin irin waɗannan. To a bincika, a kama wayanda suka ci wayannan kuɗi. Ban taɓa ganin ma'aikatan da take a cutan talakawa irin ɓangaren wutar lantarki ba. Don zo kan maganar tambayanka, ina so in yi sharhi akan wannan tukuna. Babu yadda za ka yi ka ga NEPA ta 'yan kasuwa ne, an sayar, ana kiranta NEPA yanzu. In ka ce NEPA zai kowa zai fahimci, zai fi fahimtanka. Hukumar wutar lantarki an sayar, ta 'yan kasuwa ne. Idan transformer anguwanku ya lalace, sai ku je ku maza wa dan majalisar wakilai ko gwamna ko wani sanata ya ɗauki kuɗinsa ya saya a ba wa ɗan kasuwa, sai an sake biyan su kuɗi su je su kafa, su ce in bai test ɗin bai yi ba, su ce bai yi ba, sai ka biya su, ka roƙe su je su kafa, kuma su zo suna kana biyan kuɗin wutar lantarki. Ina aka taɓa yin haka? Mutum ka yana da mota, ka sa mai mai, ka nima mai direba, ka biya, kafin ka biya kuɗin kaya ya kai maka kaya, ka sa masa mai, ka nima masa direba, kawai shi ya ɗauki kuɗi, ka sake biyan masa kuɗin kaya. To sai NEPA, ka sayi transformer, wanda su ne ya kamata su sayi transformer tunda 'yan kasuwa ne. Ba a taɓa yin kasuwanci ka ɗaura nauyin ɗungurungum kan mutane. Babu inda doka ya ce ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata ko gwamna ya sayi transformer ma kamfani na wani yana samun kuɗi. Wallahi sai NEPA suke irin waɗannan. To waɗannan abin da suke kuma, doka ya ce in ba su sa maka mita ba, dole su baka wuta, kuma ba ka biya ba sai sun sa maka mita, amma ba sa yi. To idan aka ce tunda sun gaza, gwamnati ta karɓi kayanta. Ko da yake akwai shirin wannan, ba na so in zo nan in faɗa. Gwamnati ta karɓi kayanta. Dama shekarun da aka ba su na abin sun gaza. To yanzu a karɓe, gwamnati ta karɓi kayanta, saboda ita take sayan transformer, ita take sayan mita, ita take. Sai ka je masu tallan mita na wutar lantarki ba, sun je sun samu gwamnan jiha suna ce a sayi mita guda dubu kaza, maimakon su kai ma kamfanin rarraba wutar lantarki wanda an riga an sayar musu su je su sayi mitan. A sai a ji ana samun gwamna. Kuma wannan har yanzu mutane suna gani kamar wutar lantarkin na gwamnati ne, ba su san cewa na 'yan kasuwa ba ne. Abin da ya kama daga Plateau, Bauchi, Gombe, Taraba yana hannun Jos menene, wanda wasu 'yan kasuwa yawa. Abin da ya kama Kaduna, Kano, Jigawa da sauransu yana ƙarƙashin wani kamfani ne. Abin da ya kama Edo da sauransu, duka an sayarwa individual mutane. To ba yadda za ka yi ka sayarwa NEPA wa mai sai da janareta, ka ce ba zai tsaya ya hana wutan tafiya ba sai janareton ya yi kyau, an sai janareton sa kaf. Yanzu haka suna hana, inda za su yadda za su hana wutan hasken wutan lantarkin da hasken rana da mutane ke amfani da shi, solar, sai sun hana. To ba yadda za a yi a cimma nasara idan ba a ɗauki mataki akan irin wannan ba. Ka sayarwa NEPA wa mai sai da transformer, a ya zai ya transformer zai zama ba a saya ba? Ai sai ya riƙe wutan, sai kun gama, I'm sorry, mai sai da generator sai ya gama riƙe wutan, kun gama sayan generator hannunsa kaf kafin wutan ya yi kyau. To duk abin da gwamnati za ta yi, ta tsaya ta duba. Yanzu lokaci ya yi da za ta ƙwace wutanta tunda ita ne. Bari zo kan maganar da kai, watan alkawarin da shugaban kasa ya yi. Waton kaman kashi kana cikin kogi ne, kana farko farkon sai ka ga ashe ba zurfi, ka ce wallahi a minti 30 zan tsallaka ruwan nan, baka san zurfin da ke cikin ba. To irin alkawarin da ya yi kenan. Yanzu da ya zo sa kafansa ya ga fa ta zo masa har wuya, kuma bai je kwata ba. To shi ne dole ne ko biyun ɗaya, ko ya janye wannan maganan ya ce na yi kuskure, dama ban gane abin haka ba ne. Na biyu, ko kuma ya daure ko yaya ya cika wannan alkawarin. Domin cika alkawarin ba zai yi ba sai an yi amfani da abin da na faɗa maka nan. Ba yadda za a yi a bar wannan abubuwan a hannun 'yan kasuwa.
Suna kasuwanci da shi. Yanzu misali, da aka bar Dangote ya buɗe refinery sa, ka sake jin mai yayi 1,000 da wani abu? Da farko ya tafi sai ƙasa, yanzu kuma ƙasan ma yake da yi, ƙasan ma yake da. Yanzu gashi ya sayo trucks, mai ake tankokin dakon mai da zai raba, wanda ni a nan da kamun wannan tambaya na ce bai kamata ba, domin zai hana wasu cin abincinsu. Ba a taɓa yin arziki a ce mutum ɗaya shine mai arziki. Dole ne a raba arziki a hannun mutane. Ko a gidanku ne, in kai kaɗai kai ne za a nemi 10,000, kai za ka iya bayarwa, 5,000 kai za ka iya, 20,000 kai ne, to ba ka da arziki, domin kana cikin fitina. Amma aka samu kun kai huɗu, in kai aka karɓi 10,000 a gurin ka, gobe za a karɓa a gurin wane, to za a sa. Amma in an ce duk arzikin kasan Dangote ya riƙe shi kadai, shine mai arziki, to ba kasa ba ta da arziki, kasa ta shiga matsala. Dole ne wa'innan tankokin in ya saya ya tsaya a kawai gidan mansa kawai. Yawwa, kada masu dakon mai a zo a bar su ba su da aiki. Yawwa, dole ne idan ya saya ma, to ko biyun ɗaya, ko ya raba wa masu gidan mai, masu dakon mai bashi su dinga biya a hankali. Ga trucks ku saya, mu ma sai mu noma mu je mu nema. Ka saya, ana maka dakon mai, kana biya kaɗan kaɗan, to ya taimaki mutane su yi arziki. Ba yadda za a iya ce ya sayi tankokin gaba ɗaya, shine mai sarrafa, shine mai tace mai, shine mai sarrafawa, shine mai rabawa, shine mai sayarwa. Bai yi ba. Ba a arziki a haka. Arziki yana rabuwa ne a hannun kowa. Shine bari in dawo kan magana. Shi shugaban kasa ya dage ya rufe kunninsa, ko da dangantaka na nan tsakaninsa da waɗanda suka sayi waɗannan, ya ƙwace ko kuma a dawo da shi. Ba yadda za a yi a unguwa in aka sayi transformer, in transformer nan ta kai miliyan 20, to sai an yi miliyan 40 na riba. Yan anguwan ba za su biya wuta ba, kuma dole su samu wuta, kuma dole a ba su wuta, sai an fidda kuɗin transformer tun da su sun gaza saya kafin a bayar. Kuma ya ɗauki mataki ya cire wannan ministan wutan lantarkin, domin irin ministocin da ke bata masa gwamnati ne. Zai mutum ne da yake magana ba rarrashin 'yan Najeriya, ya ce kaza kawai, ko kamfaninka ne, kamfanin ba naka ba ne, ba na zagi balle da sai in zage shi. Kamfaninka ne, kamfanin 'yan ƙasa ne, da za ka yi kawai ka ce wai an ƙara wutar lantarki, wanda zai sha ya sa, wanda bai sha ya bari. Ba a haka. Rarrashin mutum ake yi. Duk mutane da ka gani rarrashin su ake yi. Idan ka ce ba za ka yi rarrashe su ba, to za ka samu matsala. Abun su na hannunka, to ka rarrashe su kuma ka sa su fahimci wannan. Wannan ministan wutar lantarkin ya kore shi, domin yana bata masa tafiya. Shi shugaban kasa na yin haka, shi yana yin haka. Rashin rarrashin 'yan Najeriya nan masifa ne. Na biyu, shugaban kasa wancan maganan da ya yi, biyu ɗaya, ko ya janye ta, ya ce gaskiya na zo na ga ruwan da zurfi, ku yi haƙuri, ban fahimci haka ba ne. Don matan na tuba, in ji Hausawa, ko ne Hausawa, ba ta rasa mijin aure. Idan ta ce na yi kuskure, na tuba, me yake zama da kamantakewa da mutum?
Matan ma ranka.
Eh, duk in mutum ya ce maka na tuba, na yi kuskure, to ko kai shedan ne zaka tunani cewa lele mutum.
na
Amma mutumin da yake cewa ban yi ba, yana ja shi ake samu. To duk tunda haka, tunda shugaban kasa ya yi irin wannan, ya ce na janye wannan magana.
Na to na ga kaman Fatima akwai.
Honorable, mu duba jaridan da Daily Trust ta rawaito, inda take cewa tsofin 'yan sanda za su fito su yi zanga-zanga, dalili saboda kin biyansa haƙƙinsa da aka yi. Ya ka kalli labarin nan?
Wallahi hajiya, da kin ga abin da ake biya tsafi 'yan sanda, sai kin ji tausayin su.
Allah sarki.
Wallahi in kin ji abin da ake ba retire commissioner of police, ba za mu zo mu tsinke musu zani a kasuwa ba, a kunce musu zani a kasuwa ba yadda kuke faɗi. Ba yadda za a yi a ce ɗan abin da ake basun nan, wallahi ko recharge card da muke sawa, wallahi na sati ya fi abin da ake basu a wata. Wallahi, wallahi abin da ake basu a wata, domin kwamishinan 'yan sanda kenan, balle ka zo zuwa wanda ya ritaya a sajan.
Subhanallah.
In ko za a ba wa kwamishinan 'yan sanda abin da ni zan iya sa recharge card kawai da shi a sati, shine za a bashi a wata. Aksarinsu sun tsufa, wata walau ritaya ya same su a shekara 60, walau 35 years in service, shekara 35 a aiki ya same su, biyun ɗaya, ko kuma wani rashin lafiya.
Ya sa aka yi maka ritayan dole. Wani kuma kai ne ka yi ritaya saboda ka gaji. To waɗannan in aka zo aka gaya miki abin da ake biyan su, wallahi abin tausayi ne. Amma abu na biyu, ina gani kaman ba zanga-zanga ya kamata su yi ba, tun da shi shugaban hukumar ladabtar da 'yan sanda na ƙasa, DIG Hamisu Argungu, yana da nutsuwa, kuma shi ma ritaya ne, ya kuma yana da tausayi. Ina tsammani idan suka kai kukan gare shi, ko da yake ban san dokansu ba, ko yana da iko ko ba da iko, amma ina gani tun da shi yake hukuma, shine shugaban hukumar ladabta da ɗauka da ladabtar da 'yan sanda, ina tsammani yana da haƙƙi a kan waɗanda suke cikin waɗannan abu su kai kukan gare shi. Don in suka yi zanga-zanga, za a tura 'yan sanda sabis, 'yan sanda da suke aiki, kuma su wulaƙanta 'yan sandan da suka yi ritaya. To kaga yawa gara su, ina tsammani su yi shi a maturely, mai maturely da mutunci, a mutuntawa. Yawa, a yi shi a mutuntawa, saboda kada a tura ɗanka ya ci mutuncinka. Yawa, gudun kada a tura ɗan sanda ya ci. Lokacin da tsoffin sojoji suka yi haka, in na tuna lokacin TY Danjuma, dattijo na shine ministan tsaro, Obasanjo yana shugaban ƙasa, sun yi zanga-zanga, sun yi ta ɗura ashar, sun yi ta ɗura ashar, har TY ya je ma suna ta zagi. Kaga aka sake tura 'yan uwansu sojoji suka je. Wato kaga ba a son a tura duk waɗanda suka je ɗin na 'ya'yansu ne, a je su sake wulaƙanta su. To ina roƙon waɗannan dattawa 'yan sanda tsoffi da suka yi ritaya su yi haƙuri, su bi abin ta inda ya kamata. Yawa, kada su je straight, wasu su yi amfani ko a tura musu wasu kuse su je su yi amfani da wannan su lalata dukiyan wasu, a zo a ɗauka a ce ai tsoffin 'yan sanda ne suka jawo aka lalata, maimakon su samu
abin da suke
mafita, sai mutane su dawo kansu, don ba wanda zai fahimce su.
A honorable, mai kare akan wannan, an ga shahararrun matasa 'yan gwagwarmaya wadda aka gansu su ne ma iyayen da za su jagoranci wannan tafiya din. A hango ɗaya mai kwarmato ɗin nan, wato Dan Bello, ya yi tattaki tun daga ƙasar China, yanzu yana a birnin tarayya Abuja, da shi za a jagoranta, irin su Abba Hikima, irin su Sowore, irin su Adeyanju, wanda ana ganin cewar kawai 'yan fafutuka ne domin su ba 'yan sanda.
Don Allah ka bar waɗannan mutane, wani fafutuka?
'Yan gwagwarmaya.
Ba na son in yi magana a kan shi saboda ka san akwai Yawa, za a ɗau duk abin da na faɗa, za a ɗauki shi tsana ne, dama na tsane shi.
Kuna da taku da shi.
Amma su wane ne Abba Hikima da su? To ne ba ai ban gane fafutuka da suke magana, fafutuka akan wa?
Ya 'yan sanda
'yan sanda aikin su. To don Allah, su yanzu abin da za su yi, ina tsammani dukansu 'yan Kano ne, sai Yarbawan can ko?
Sai Inyamurin nan.
Sai Inyamurin nan guda ɗaya. Su ne fa wai masu fafutukan fa, wanda yanzu wannan Inyamurin Yawwa, da a Bayarbe nan, waye sunan shi?
Adeyanju. Sowore.
Sowore. Ba shugabannin mu a arewa da bai zaga ba.
Bai ci mutuncin.
Bai babu guda ɗaya da bai ci mutuncinsu ba. Yaushe mutumin da ya zagi iyaye na in zo in bi shi, wai zai ƙwace hakkin iyayen wasu?
Ana ganin gwagwarmaya ne.
Abin da ake kira gwagwarmaya tana nan daban. Wato mutane har yanzu ba su fahimci ma menene gwagwarmaya ba. Yanzu kaman wa'annan da suka haɗa kansu suka ce suna gwagwarmaya, wato mutane ne da suke da hasada da wasu. Kowanne ka ɗauka yanzu, shi wannan Bayarben mai neman shugaban ƙasa kowane shekara, Sowore, ka gaya mini mutum ɗaya a arewa, ko gwamna ko shugaban ƙasa wanda ya taɓa yi, ko wanda suka yi, ko wanda suke raye da wanda bai taɓa masa mutuncinsa ba.
Sowore. Babu.
Ka gaya mini.
Mutum na ƙarshe ma shine gwamnan garin ku.
Ka gaya mini, ka gaya mini wanda duka arewa ba ma yin abun kirki. Su wayannan da suke bin sa, ai waɗanda ake kira gwagwarmaya, barin gaya maka, marigayi Gani Fawehinmi, Kwamar Shehu Sani,
Su Adam Oshiomhole.
Adam Oshiomhole, Naja Muhammad, Buba Galadima.
Su Abdulwahid Umar.
To wa'annan su ne ake kira gwagwarmaya. Ba su da hasada akan kowa da abin da Allah ya baka, a'a, ba kuma ba su yanke wani yanki cewa duk matsalan ƙasan nan a kansu ba ne. Yaushe zan je in ɗauki mutumin da duk ɗan arewa, ka gaya mini mai Sahara Reporters, akwai rana ɗaya da ya yaba wani ɗan arewa, ko da kansila, ya ce wannan kansila a arewa ya yi abin kirki?
Ka gaya mini, shi Dan Bello akwai wani Bayarbe guda ɗaya da ya taɓa yaba masa, ya ce wannan Bayarbe ya yi abin a yaba masa? Dukkan sunan fa masu faɗa ne da wanda duk Allah ya bashi wani abu to bai iya ba. Yarinya ne fa ta zagi mai girma gwamna a Sokoto. Saboda mu a arewa ba mu gaji zagin iyaye ba. Wai tana ba shi shawara ne. Ba a ba wa shugaba shawara ta wajen zaginsa. Suka zo ta je kwanan nan wani ƙaryan da ta yi, wai an sace ta, an tafi da ita kaza.
Ƙarya ne Ta yi honorable.
Suka fito ba yadda za a yi a sake ki, kidnappers da muka sani su Bello Turji, su sace ki har su sake ki, a kai ki hotel, a kai ki asibiti, ba a biya diyya ba. Wani irin ato ko da yake an samu wani sanata da ya taba ce an sace shi, kwanan shi nawa a bishiya.
To ganin ko ta ƙarƙashin ƙasa ne. Hata ko mahaifiyar shi ma dan mawaƙin dan siyasa ai shi ma an taɓa sata ita ma.
Ka duba, wai a ce wannan yarinya an sace ta, aka tafi da ita, aka je aka ɓoye ta, aka ba a ci zarafinta ba, aka kai ta kuma har aka waye gari tana hotel, daga hotel aka kai ta asibiti. Kuma waɗannan masu gwagwarmayan wai su ne suka zo suna kare ta. A yadda muka san su kidnappers ɗin nan, in suka kama mutum irin wannan, ko yaya ne, at least za ka yi sati, kuma sai an gan su waɗanda suka shiga sasantawan, waɗanda suka je suka ba Su sake bidiyo.
Suna iya ma sakin videos.
Kuma har yanzu ko Ado Aleru ko Bello Turji ko wa'annan yan iska, ba wanda ya fito ya claiming cewa su suka sace ta. Amma ana na ana bin bai domin menene? Tana zagin wanda yake da mutunci.
Amma honorable, ai suna yin gwagwarmaya nan da wannan fafutuka domin kawo sauyi ne a ƙasa. Abin da kullum suke faɗa.
Gwagwarmaya na ce ka dana ɗaukan wa'annan gwagwarmaya, na gaya maka wa'anda suke gwagwarmaya.
To mu kawo batun kawo sauyi.
Ka ga Buba Galadima gwagwarmaya yake yi, Naja Muhammad a arewa kenan gwagwarmaya take yi, marigayi Gani gwagwarmaya yake yi, wannan Femi Falana gwagwarmaya yake yi, Osita Okechukwu gwagwarmaya yake yi. Amma ba za ka ɗauki gwagwarmaya ka ce wai duk gwagwarmayan ƙasar nan yan arewa ne ba su da mutunci, da wa'incan na kudu da namu na arewan. Ka gaya mini, dukkan su fa gwagwarmayan su a yan arewa ne ba su iya ba, su suka lalata ƙasa, su ne kaza. Kowannen su ka gaya mini, akwai wani da ya zai kwarmato ya ce ga gwamnan Lagos ga abin da ya yi? Akwai wanda ya kwarmato ya ce gwamnan Ogun ga abin da ya yi? Akwai wanda ya kwarmato ya ce ga abin da Tinubu ya yi? Akwai wanda ya kwarmato ya ce gwamnan Ekiti ga abin da ya yi? A'a, Abba Gida Gida ya yi kaza, gwamna El Rufai ko Uba Sani ya yi kaza, gwamna Bala Muhammad ya yi kaza, gwamnan Kogi ya yi kaza, gwamnan Kaduna ya yi kaza, gwamnan Sokoto ya yi kaza. Shi da gwagwarmaya. Gwagwarmaya babu a kudu. Ku haɗu da wa'ancan, ku zo za ku haɗu ku ci mutuncin iyayenmu. To mun zuba musu ido su haɗu da wa'ancan. Shi mai Sahara Reporters, wallahi har yanzu ban ga mutum ɗaya a arewa da ya ce ya yi abin kirki ba. Dukkanmu mun mutanen banza ne.
A'udhu billahi.
A gurinsa dukkanmu yan arewa mutanen banza ne. To ba yadda za a yi. Shi ne fa ya riƙe maganan hijab.
Kwarai da gaske.
Ya dinga nana ta maganan hijab, wanda ba ruwan shi ba, abu ne na addini.
Abu ne da bai
Ya dinga yi kamar ba gobe. To in kana gwagwarmaya, ba a hana ka gwagwarmaya ba, amma gwagwarmayan da za ka yi shine ka fuskanci abin da kasan take ciki. Idan Inyamuri ya yi abin bai kyauta ba, ka sa. Idan Bayarbe ya yi, ka sa. Amma ba mu yadda cewa gwagwarmayan ka gaba ɗaya shugabanninmu na arewa, malaman addininmu ba ku bar su ba, da fastoci da musulmai da malaman addinin musulunci, gwamnoninmu ba ku bar su ba, shugabanninmu ku bar, har marigayi Buhari ba ku bar shi ba, wai kuna gwagwarmaya. Amma ga Tinubu ya shekara 2, ban ga daga cikin gwagwarmaya sun ce ga laifinsa ba. Ban ga wani daga cikinsu ya ce min gwamnan Ogun, gwamnan Oyo, gwamnan Anambra, gwamnan kaza sun yi kaza ba. A'a, wa'annan gwamnan da na gaya maka na arewa masu mutunci shine su. A'a, duk in yi gwamna yayi wani tari, ai gwagwarmaya ya wuce mai Brekete Family, shi ake kira gwagwarmaya, bai bar kowanne ba. Life gashi kana gani. Amma ba za ka zo ka ci mutuncin iyayenmu, ka ɗauko mai tagin iyayenmu ka kawo shi, ka ce wasu kun haɗa kai. In kun haɗa kai, in ga kun sa gwamnan Ogun, Oyo, Osun a gaba, in ga kun sa Anambra, Enugu, Abia a gaba. Amma ba za ku ce kuna gwagwarmaya, gwagwarmayan ku kawai ya kare akan masu mutuncin mu, gwamnoninmu.
Iyayen ƙasa, malamai, sarakunanmu, shine gwagwarmayan ku duk ya ƙare akai. Muna goyon bayan gwagwarmaya, amma ku yi gwagwarmaya irin na su Buba Galadima, Naja Muhammad, Femi Fani Kayode, Femi Falana, sorry, Late Gani Balarabe Musa, Musa Musawa, su ake kira gwagwarmaya. Ba wai gwagwarmayan da kawai ka zauna kawai ka dubi mai mutunci, kullum kana neman kuskurensa. Idan ka ga inda kuskure yake, to shikenan, sai ka faɗa, amma alherinsa baya fita a bakinka. Ba a taɓa yin haka ba.
Sosai, Honorable. To mu duba matakin da manoma suka ɗauka akan sun daina noman shinkafa da masara saboda tsadan taki. Ya ka kalli wannan al'amari?
Eh, to sun daina noma, wato mutum da yake sana'a sai ya ce na daina saboda zuwa gonan yana da nisa. To shine ai ba za ka yi abin da kake sana'an ka ce wai ka daina noma saboda tsadan taki ba. Taki, wato wani mulkin mulakawa aka zo mana shi. Kafin taki iyayenmu ba su san shi ba, ba su san shi ba a 80s ma ba su san shi ba. Da aka kawo taki sai aka kashe mana ƙasar noma, sai ya zama na noma in ba da wancan takin ba, ba zai yi ba. Amma da jeji kawai za ka je ka sara ka noma. Shine ma in kana da shanu ka sa shanu, wanda ba su shanu Fulani suka zo su zauna, idan takin shanun yayi ya zama, ko a je gidajen awaki, da iyayenmu awakin su a gida ne, ba a gona ba ne. Sai a dibi wa'annan kashin awakin a je ana zubarwa, shine taki. Sai aka zo aka kashe, aka kawo mana wanda mun san nan gaba zai mana illa. Na tuna a 80 something akwai wani malamin da yana ce abubuwan nan zai zo zama na illa, kada mu sake wanda muka sani. Aka kawo tractor, maimakon tractor ya daga, ni ba masanin gona ba ne, amma ina sauraron masu harkan gona, maimakon tractor ya ɗauko ƙasar noma, a'a, sai a yi tractor wanda zai ɗauko ƙasan gini daga ƙasa ya kawo shi sama, ya binne na noman a ƙasa. To ba yadda za a yi shukan ya sai kun kawo wancan taki. Amma lokacin da ake da su garman shanu, wanda kasan noman da yake fada shi haka kawai yake tafiya, amma wannan tractor zai daga kasa, ga ka gani ma kaga jan kasa ne, kasan gini, ya daga shi ya bai da bakin kasa na noma kasa. To dole kuma sai ka kawo taki kafin yayi. Inda za a koma tractor da zai dinga sama sama, ba sai ya tono wancan kasan ba, za a samu wannan ba tare da taki ba. To an riga an programming dinmu. Kamar mutum ne yanzu yadda suka yi programming dinmu akan abubuwa uku, sun tilasa wa iyaye yaro daga tsinke shi a mama ya tafi nursery, daga nursery ya tafi primary, duka kuɗin makaranta, kuɗin makaranta. Waye gaya maka sai yaron ka sai yayi nursery? Babu. Maimakon a ɗauki mutane a sa su, an yi programming ɗinsu inda ba zai fice su ba don kawai su ta kashe kuɗin ba. Wasu an yi programming ɗin mu cewa sai ka ci sau uku a rana, alhalin watakila in ka ci, in ka iya abin da za ka ci sau biyu. Sai kana gani har ya zama nasara cewa ba ma samun abinci sau uku a rana. Wa ya ce maka sai ka ci sau uku? Idan Allah ya yi ka mai ci sau 50 ne a rana, ka ci sau 50. Idan Allah ya yi ka mai ci sau biyu ne, ka ci sau biyu, ka zauna. Akwai waɗanda Allah ya wadata su, sau biyu ma suke ci, kuma ba za ka ce wai ba su da shi ba ne. To an riga an yi programming din mutane a irin waɗannan, har mutum yana ganin cewa yaya ban ci abinci ba, na samun cin abinci sau uku a rana. A'a, idan ka yi programming din kanka za ka iya ci sau biyu har kuma ka rayu kuma ka yi kyau. Amma kada mu yadda cewa kana da sana'anka, an kawo maka illa, sai ka ce zan bar sana'a, zan zauna haka. To in ka zauna haka, me za ka yi? Da kai da mai takin wa ya fi kai ka wahala? Shi kan kasuwansa yake yi. Tunda taki ya yi tsada, sai abin da za ku yi. Shi yasa muke kiran gwamnatocin jihohi su rage kuɗin taki, su tsaya a yi subsidy. Ba wai abin nan ba. Mai girma gwamna na, ai abin da ya yi kenan, ya sayi takin da tsada, ya rage kuɗinsa, ya sayarwa manoma da sauƙi. Abin da ake buƙata, takin ya shiga ainihin hannun manoma na gaskiya. Gwamnan jihar Niger ya yi haka, ya sayi taki da tsada, ya zo ya raba, ya sauƙaƙe kuɗin, ya dawo da shi daidai da wanda mutane za su iya saya. Amma abin da ake sai a ba wa 'yan siyasa, ɗan siyasan nan baya noma, sai ya je ya sayar da tsada, maimakon a nemi ainihin manoma. Wato mutane ba su gane ba, idan fa ka zama gwamna, to ba maganan fati ba, ka zama gwamnan garin. Ba a ce gwamnan fati kaza, gwamnan jiha ne kai. To da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba, dole ka yi shi. To sai a ɗiba a je ana ba wa cewa wannan bai yi mu ba, sai a hana shi taki, bayan kuma yana da haki.
Wannan ba daidai ba ne.
Na to, a ƙarshe bari mu karkare da jaridar da ke cewa da a ce na faɗi zaɓe a shekarar 2024, da tuni na mutu, saboda na sani cewa zuciya ta buga za ta yi, inji Bola Ahmed Tinubu.
To wannan ban san irin sharhin da zan yi a kai ba, saboda mutum da yake bada labarin kansa. To kaga mutumin da yake yanzu kamar ni ne in ce da safen nan da kaɗan na mutu, kaga na baku labarin kaina, ba abin da ya shafi duniya da shi bane. Amma tun da shugaba ne, ba za mu so a ce shugabanmu ya samu wani matsala ba. Yawa kuma.
Na to, Honorable, baga batun labarin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a ƙarshe bari mu karkare labarin batun maganan Sanata Natasha, inda kotu ta riga ta ba da umarnin ta koma majalisa. Su kuma majalisa ta ce sun ce mata a hirɗin ta kar ta yadda ta kuskura ta tako kafanta zuwa majalisa a gobe Talata. Shin me haka yake nufi?
Wato inda na karanci fassarar kotu, kotu bata ce ki koma majalisa ba. Kotu ta yanke hukunci, ta ce ita za ta yi apology a papers guda kaza da kuma za ta biya taron naira miliyan 1. Ita kuma majalisa su yi considering dawowanta. To majalisa kuma sai suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara akan wannan dai hukuncin. To kaga dai ba za ta je ba, kada ta ɗauki doka a hannunta, su kuma kada su wulaƙanta ta. Ba za ta je ba sai wa'innan an kare a Court of Appeal. A bisa doka, a har kullum mu dinga bin doka, a har kullum mu zama masu bin doka. Wannan abin da aka yi mata ba a kyauta ba, amma ita ma abin da ta yi ba ta kyauta ba. Yanzu ta ce za ta je ta shiga da ƙarfi, kaga ƙarshe za a wulaƙanta ta. Wulakancin na a matsayinta na uwa, ta kiyaye mutuncin mijinta, ta kiyaye mutuncin 'ya'yanta, ta kiyaye mutuncin gidan da ta fito. Na tashi ina gani 'yar arewa ne, 'yar Kogi ne, kuma daga ganin yadda take fita kasan 'yar arewa ne. Ta yi haƙuri, kada ta je ta nemo wani abun da wai kullum sai an yi ta magana a kanta. Ta yi ƙoƙari ta bi doka. In su suka ce ba an yi appeal ba, appeal ba zai daɗe ba, za a yanke hukunci. Amma a wannan gaban ina roƙon shi Sanata Akpabio, shugaban majalisar dattabai, a matsayinsa na uku mafi ƙarfin doka a Najeriya, idan ma wani laifi ta yi masa, da Allah ya yi haƙuri ya yafe mata, da sauran sanatoci su yafe mata a matsayinta na uwa. A wancan lokacin na yi ta maganganu a kanta cewa yadda ta yi bata dace ba, amma a yanzu a matsayinta na uwa, da Allah su lura da wannan gurin, in dai yadda za a yafe mata laifukan da ta yi, domin ko in a bar maganan proud da daga kai, haka wasu mata suke. Yawa suna da ganin cewa da su ce maka sorry, gara wasu suna da right za su yi gwagwarmaya. To ba abin da yake kawo wannan sai dai kai kai haƙuri. Yawa tun da shi uba ne, ita kuma uwa ce, dukansu suna da 'ya'ya, sai su ga mutuncin waɗannan. Majalisa ta yi amfani da damanta na yafiya, a yafe mata ta dawo majalisa domin mazaɓanta su samu wakilci, amma kada ta yi amfani da ƙarfi ta shiga.
Na to wannan haka yake. A Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A yanzu sai ku dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kan lokacin naku ne, ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku godubar dangane da abubuwan da muka tattauna daga jaridu daban-daban. To a barkanmu da dawowa. Na'am, ga kira na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam, barkan ku da aiki.
To Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, barka ka dai a aiki.
To alhamdulillah, ya muka ji da abubuwan ƙasa kuwa?
Sunan to ai abubuwan sai haƙuri, rayuwa ce.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai mu an shi jaraba da Allah ya mana.
Eh, gaskiya ne. To menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Kun san ba ai ba mu da wuta, sai dai haƙuri, kuɗin haƙuri da mu, tun da dai yanzu sola ake sa mu kuma ba mu da.
Mun tattauna dangane da batun zanga-zangan da ake na 'yan sanda a nan birnin tarayya Abuja dangane da batun albashinsu da kuma fensho da gratuity ɗinsu. Sannan mun tattauna dangane da ita sanata ɗin na Natasha, dangane da gargaɗinta da aka yi kata ta kuskura ta wanke kafanta ce za ta yi ta majalisa. Sannan kuma mun tattauna dangane da mutuwar shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Sannan kuma mun tattauna dangane da batun maganar manoma da dai sauransu.
To, a yanzu maganan wannan sanata Natasha ɗin nan. Kuna nihin su kotu, wasu 'yan majalisa sun rena magana kotu kenan?
To lallai dai kam.
Tunda kotu ai ita ta ba ta izinin ta koma. Kuma mu a cikin mu ba mu samu mata jajirtattu wa'anda suka abin ga in muka samu, Allah ya ji kanta ba dan ta mutu ba, Hajiya Naja'atu ɗin nan. Wallahi tana ƙoƙari. In ba mu samu mata jajirtattu wa'anda za su fiti gaskiya komin ɗacinta, wallahi ƙasar nan mu mata kullum mu za a gani. Ni ba ni siyasa, amma ina sha'awar mata waɗanda suke hidin gaskiya ko me za a yi masu. Mace mai kamar maza kenan wannan Hajiya Naja'atu. Gaskiya tana burge ni, kuma gaskiya tana da gaskiya. Da za mu samu kamar irin su guda 500 a Najeriya, ina ga gaskiya saboda mata sun fi tausayi.
To za su canza a Najeriya wurin zama kenan.
A bar ta koma tun da sun rena magana kotu. Dama yanzu ba kana da wani abu ba, ai dama kotunan kuma su suka rena kansu.
To muna godiya Hajiya, wasu suna bisa layi.
Wannan ba.
To muna
magana yan sanda na wanda suka ce za su shiga yajin aiki.
Zanga-zanga ba yajin aiki ba ne.
Ya eh?
Zanga-zanga ne ba yajin aiki ba.
Eh, yan wato zanga-zanga. To ina fata Allah sa ka ai masu irin na yaran na a kama su a damke su, kuma ga wahala ga kuma a kai su prison su sha wahala.
A'udhu billahi.
Saboda ƙasar nan ai duk abin da za ka yi ba gaskiya. To in ka ce kuma za ka nemi gaskiya, to ka shiga uku.
To muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya, wasu suna bisa.
Allah ya sa mu dace.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To Habu ga kantin sauƙi daga jihar Katsina, a gurguje ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya tare da abokin aikin ka. Wato ni zan yi magana akan mutuwar Muhammadu Buhari da kin da kun ba shi wa kan shi. Lallai su wa'annan yan majalisu wanda shi babban bako yake magana sun zarci wannan rasuwa na shi da jigajigan gwamnatin jiha. Ai wa'annan duk yaran Muhammadu Buhari ne, kuma su kansu ma irin wannan jeriya a wajen ta'aziyar shi ba. To duniya ma a duniya ta zama ta ne da baki. Amma mu abin da muke so, duk shugaba wanda ya abin alheri ko to ya ma talakawansa, to al'umma su gode miki kuma su miki. Amma mu abin da muke so mu gani a nan gun, talakawan da ya mulka, shin suna jin daɗin abin da ya shin ba da abin da ya yi ko ba su yi ba da abin da ya ba? Talakan dai Najeriya nan da shi Allah ya haram Buhari har shekara 8, amma ina mai tabbatar maka duk mutanen da ke Najeriya ba wanda bai shiga cikin azaba da hukuma irin.
Abubuwa kan tun sauƙi, wannan abu ne wanda ya riga ya wuce ai.
A'a, wannan ai shine ta taɓo da wannan magana shi kan nake sai kuma akan magana takin zamani. Babban bako yana cewa a koma ainihin ita asalin magana da ake na noman kaka, noma irin na da. Ai yanzu mutane sun yi yawa, miliyoyin mutanen da ke Najeriya ba za a iya koma ba a yi noma irin wancan ba. Amma ina mai tabbatar da babban bako, duk mutumin da ya noma a bana, wallahi tallahi asara zai yi. Ko me ka saya ko me ka noma a bana, sai ka yi asarar shi. Ana sayan taki ₦32,000 kafin ruwa ya zuba, amma a yanzu sai ka sa taki sai 32,000, sai ka sa ₦50,000, wanda kake sai 40,000 sai ka sa ₦80,000. Duk inda za ka taki haka za a zo a yi noma.
Jiha. Saboda haka ya kamata a ce kada ka ya waye shi ma in lokacin zaɓe ya yi, ya tsaya ya duba wanda zai fidda mishi da kitse cikin wuta, domin cikin wannan azabar da muke ciki, wallahi wannan gwamnatin ba ta yi mana komai ba, ba kuma ci gaban da muka samu a cikin wannan abun. Allah Ubangiji ma Allahu ya kawo mana shugabanni.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Tashi lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, Honorable Abdul Fattah da Malama Fatima, barkan ku da wannan lokaci.
To, barkan ka dai.
Kuna tare da Sanyi. Ai Alhaji Abdul Fattah, kai kake tarara ka masu kira kuma kai ka cinye musu lokaci.
Haka dai ko?
Lokacin kuma kana tarara ka su.
Na'am.
Tun da ba wani abba ba ne da sai ku tafi da zarce kawai. Don a sami gudunmawa mai ma'ana kuma a babban bako dama shi ma ya ba da gudunmawa kafin a karkare. A gurguje, maganar lantarki, magana ta gaskiya, wato makamashi yana da matuƙar muhimmanci a ɓangaren gina ƙasa da kuma tsarin tattalin arziki. Na da abin da shugaba da babban bako ya faɗa, to amma da kamata ya yi daga zubin farko da gaske shugaban yake cewar zai mai da hankali akan samar da wutar lantarki, har ma yake kamfen da cewar ma damar ban baku lantarki ba kada ku bani dama da to da ake a sashen farko da ya cire tallafin man nan, sai ya yi bayanin kuma cewar abin nan da na faɗa ba zai yiwu ba, dan na zo na ga kogin yana da zurfin gaske, amma za mu yi tsari kaza da kaza da kaza da kaza zuwa lokaci kaza. So hasali ma har yanzu ba a san wanne irin tanadi aka yi wa wutar lantarkin Najeriya ba. Tsarin policy na gwamnati akwai short time plan, akwai long time plan da abin da ya kama da haka. In ban manta ba, an shiga yarjejeniya ta Siemens tsakanin ba marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewar za a samar da wuta mataki guda uku, tun daga mataki na 7,000 megawatt zuwa 11,000 megawatt zuwa 20 something megawatt, ma'ana daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Duk wannan abin ya shuɗe. To da a ce da gaske mahukuntan ƙasar akan makamashi sun mai da hankali, da sai mu ga an ɗora akan wancan tsari ɗin, wataƙila a samu nasara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Amma dai ya kamata su sani maganar tsaron nan tana da nasaba da matsala ta wato rashin wallahi makamashi, domin idan da makamashi zai yi wuya ka samu wani har ka kira shi ma ya zo shiga cikin wani tsari na ta'addanci. Ina muku fatan alheri, babu lokaci kai tsaye. Allah mai da babban bako lafiya ya sani.
To, muna godiya SND. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Malam Abdul Fattah, da fatan kun tashi lafiya.
To, barkan ka dai.
To masha Allah, kana magana da Suleiman Magaji a asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudun mata zan dubi wannan jarida take magana akan gaza Bola Tinubu akan harkar wutar lantarki. Hello?
Muna tare da kai.
To alhamdulillah, to a zahirin gaskiya an wannan maganar ake ta gazawa ta shugaba Bola Tinubu, wannan magana gaskiya. Saboda in ka dubi musamman arewacin Najeriya, kwana-kwanan nan ne dawo, wallahi Abdul Fattah, in ka ga yanda ake yi da maganar wutar lantarki, sai ka san ƙasar nan ba da gaske ake harkar wutar lantarki. Za ka ga a cikin garewa, a cikin capital na jiha, za ka bai wuce ka samu wuta ta awa 1.5 ba a ɗauki, sai kuma lokacin da aka ga dama aka sake dawowa da ita, ko kana bacci ko kuma can ƙarshen asuba a dawo da wutar. To don haka kuma shugaban Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin cewa in bai samar da wutar lantarki ba ta inganta, to talakan ƙasar nan kada su sake zaɓa. Shi ya yi wannan magana a lokacin zaɓen kamfen da yake ga gudanar da kamfen sa. Amma ga wutan nan ko da yaushe tana lalacewa, tana ruturkicewa, yan ƙasa sun shiga rudani, wanda harkar wutan nan tana ɗaya daga cikin harkar tsaron nan da muke ciki, haka tana da nasaba da rashin wutar lantarki, saboda a yayan talakawa sana'o'i.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sabiu Faruk.
Daga ina kake kiran mu?
Kubwa Local Government.
To, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa ta, ina ma mai babban bako barka da zuwa wannan.
Yana amsawa.
Da fatan jan hankalin da yake ma hukuma, Allah ya sa ta hankalta.
Amin ya Allah.
Kuma dan Allah da annabi, roƙon mu a gare shi, dan Allah da annabi a dinga miƙa ma gwamnati kuka game da lantarki nan, dan Allah a miƙa ta.
Na'am.
A yi gudunmawa dan girman Allah. Saboda yanzu babban abin da yake barazana, yanzu damuna take kankama, fi sabilillahi taki wanda duk bai shuka masara ba wallahi yana fargaban ya zai shuka. Wanda ko ya riga ya shuka, wallahi tallahi yana tunanin ya Allah zai yi da ya ƙarshe abin da zai ba masara ta abin nan da kai lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Annabi a dinga kai ma hukuma kuka game da tsadar takin nan, a taimaki talaka a cikin dan girman Allah.
Na'am.
Taimaka dan Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya taimake ku, Allah sa.
Amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Abdul Fatah tare da
To, mutanen su Fatima, barka da shigowa.
Yawa, yau wallahi ba mu da network, yau abin ya ɗauke, na gani ka kuka fara shigowa.
Eh, mun yi magana akan zanga-zangar 'yan sanda da suke a yau, mun yi magana dangane da batun maganan taki, mun yi magana da ɓangare da tasha da mutuwan shugaban kasa Muhammadu Buhari da dai sauransu.
To, duk da alhamdulillah ya roƙi fata a gurguje, na san kila ba a rasa yin magana masarautar Daura da sunan jami'ar da aka ce za a sa sunan Buhari a Maiduguri.
A ba mu sa shi a ciki ba saboda labaran na satin da ya wuce ne.
To, alhamdulillah, to a gurguje Abdul Fatah, bari in je a magana masarautar Daura.
Na'am.
Magana na gaskiya, masarautar Daura ba ta yi abin da ya kamata ba. Saboda ita masarauta ce ta kowa kuma uba ne na kowa. Kuma a sani shi duk shugaban da zai zo, abin da mu muka sani a tashin mu har zuwa yanzu, masarauta ce abu ne na dindindin. Bai kamata sarakuna kamar irin wannan babban masarauta ko da karama ce ta tsoma bakin ta a maganar siyasa ba. Yanzu kadarta yanzu sai Allah da kadar Tinubu ya koma maka kamar yadda shi sarki ya bayyana. To yanzu idan an cire shi kenan an yi laifi ga wanda ya zama shugaba, cire shi ya yi laifi kenan. Kaga wannan shi ne mutane ke takarar rashin zaman lafiya. Ba sai ka yi ga magana ba, kai sarki ne ko kowa ne, duk wanda ya zo sai ya zo wurinka, iyaka ka kama bakin ka, magana siyasa ba taka ba ne. To ina ma maganar siyasa kai da aka zo mai ta'aziyya? Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashi kula lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin bari mu ɗauki wannan matsayin kira na ƙarshe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam. Mala Dubu ta, barka da safe.
A to, yau kuma Sunusi Lalo, barka da shigowa, kwana da yawa.
Wallahi alhamdulillah, na farko ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To, yana amsawa.
Da kuma abokiya aiki.
Muna amsa duka.
To, bari dan fara kaɗan, tun da dai na san yau kun ci mana lokaci saboda babban bako ya mana mintotan mu.
Lallai dai ka.
Ko mu tofa albarkacin bakin mu ko kuma kuka riƙe shi.
Na'am.
Da haka za mu karasa da su. Na farko magana ministocin, musamman ministan wuta da aka yi magana. Amma na so babban bako ya faɗaɗa bayanansa cewa ba Tinubu ya kori ministocin shi, domin ban san wani minista guda wanda ake iya cewa wai shi ya cancanta ya kuma yi abin da ya kamata ba da bashi mukamin minista. Shin ministan wuta a daidai a kora ko ministocin tsaro da suka gaza taimaka ma al'umma su ya kamata a yi complain a kansu? Ya kamata mai sharhi ka sani cewa mu ba matsalar mu wutar lantarki ba, matsalar nan da ba ku so ana faɗi ita an matsalar mu, matsalar nan ta ministocin tsaro wa'anda Tinubu ya naɗa ba su cancanta ba, wa'anda suka gaza kara rayukan al'umma da dukiyoyinsu, su ne damuwar mu kuma su muke magana a kansu. Ba abin da ya dame mu da matsalar wuta. Idan tsaro ya samu to alhamdulillah. Don haka Tinubu in zai sauke ministoci, ya fara sauke ministocin tsaro ya haɗa da na wuta, wannan an yi daidai. Amma bai yiwu a ga laifin mutum ɗai, ga inda ya kamata a yi magana, magana ta kai inda ya kamata, sai a tsaya ana shawa ma wasu mai kan nan. Duka abin da ake magana, wannan shine babban matsalar ƙasar nan. Kan nan bari in dawo da biyu duk da babu lokaci. Babban bako ya magana kan yan gwagwarmaya, ya yi wasu kalamai da sauransu. Shin babban bako, yan arewa da ake cewa su na kashe ƙasa, ƙarya ake musu? Duka wa'annan da ka zayyano, ka kawo mutum guda wanda bai da taɓa satar dukiya al'umma, ka kawo mutum guda wanda ba a yi kuka da damar da ya samu ba. Don haka abin da muke so ku gane shine ita gwagwarmaya dan ɗan naka yayi laifi ba za ka haka cewa ya yi kuskure ba. Abin da muke so a gane, ƙasar mu har yanzu Najeriya ƙasa guda ce. Sai ku zo ku ta bayani kuna nuna ƙabilanci, kuna kawo bambancin al'umma da addini, wannan ba daidai ba ne. A matsayin ku na shugabanni masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, ku daina raba mana ƙasa, ku daina magana arewa kaza, a ku yi magana kan ƙasa ga baki ɗaya. Wannan sai wayansu su ɗauka cewa ai mu muna kushe 'yan wasu yankuna ne kenan, mu ba ma da kishi. Shin idan 'yan kudu sun yi daidai sai a fasa cewa sun yi daidai, ko dole 'yan arewa sun zalunci al'umma, sun kashe yankin su, sun kashe ƙasa, a fasa tona?
To abba, muna godiya ƙwarai da gaske su da Silalon.
To ina godiya duk da babu lokaci, da fatan ba.
Ko tashi lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin ya Allah. Ina ganin lokaci ba ya riga ya wannan a honorable, za mu dakata na saboda lokaci. Eh, ƙwarai da gaske.
Ina so in bashi amsa.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban zamu nannaɗa taburman shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku sai mu haɗu gobe insha
Masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gitar, wanda yake masana kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Da haka ne wani fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma shugaban sashen Hausa mai lura da shirin, Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.